Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas ta yi dogon dare, amma dai a ƙarshe ta tsira da mutuncinta ko ba komai, kuma tana nan da fatanta na yunƙurin dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakan. Barcelona ta yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske a wannan wasa, amma fa matashin ɗan wasanta wanda a wannan kakar ya kasance yana taka rawa kuma yana ceton ƙungiyar gabas da yamma, kudu da arewa daga lokaci zuwa lokaci, ya taka rawa a wannan karawa, ya tallafa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa Barcelona ta ceci kanta ta kuma samu kanta a matakin yunkuri har yanzu da dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi bayanai daga wannan kara ko shakka babu tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a daidai wannan lokaci. Kafin mu dubi bayanai daga bakin mai horaswa Hansi Flick har ma da wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, mai horaswa wato Inzaghi a daidai wannan lokaci. Bayan nan akwai bayanai a gasar cin kofin Europa da muke ɗauke da su, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a daidai wannan lokaci. Ya ne Manyu za ku iya kwa? A'a, ko dai Ruben Amorim yanzu kan ƙaryarsa ta ƙare, saboda fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, kamar da ka sani, filin wasan ta na San Mames shine zai karɓa kuncin wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Europa, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao ta dage ƙwarai da gaske a wannan kakan, tana yunkuri na ganin ta kai bantanta a wannan wasa ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga wannan kara tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club din ƙwarai da gaske a wannan filin wasa na San Mames. Kuma za mu dubi bayanai daga bakin mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kafin kuma mu tsallake gasar cin kofin Europa, dan akwai bayanai da muke ɗauke da su daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Djurgården a gasar cin kofin wato Conference League a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da bayani daga bakin mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ya yi ƙarin bayani ƙwarai da gaske dangane da maganar ƙungiyar fafutukarta a wannan gasa da kuma nazari dangane da wasanni a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Sansanin Liverpool akwai bayanai nan ma, shirye-shiryen tunkaran kakan wasa mai zuwa. In ga ana maganan kakan wasa mai zuwa, bayanai ne daga kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar. Manchester City akwai bayanai ƙwarai da gaske kan raunin fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa wanda yake riƙe da kambun Ballon d'Or a daidai wannan lokaci, Rodri, ko shakka babu a cikin wannan ƙungiya. Za mu je sansanin Arsenal. Har yanzu dai Arteta bai kammala bayanansa a cikin sansanin ƙungiyar ba dangane da rashin nasarar da suka yi da kiɗe tak mai ban haushi a karawansu da ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya kira da safe ina bacci, ya kai sau 40 ina ga hankalinsa ya tashi ne ko menene faru sai Allah. Yawa nayi kira Karima na gagara. Kabiru direban tirela ce tirela lafiyan ta kalau, amma mun san tirela ne ta yi faci gaskiya kuma ba birki, kamar da Buhari Lawan da Ibrahim Dakin da ka taska faɗa. Nace musu idan ni ne ku shuru za mu yi, sai mun ɗauki fansa a wasa na biyu ne za mu zo mu yi hayaniyar mu, billahi lazi. Amma a daidai wannan lokaci sun samu lambar wayan ku sun kira kuma kun ɗauka. Sansanin Real Madrid, Carlo Ancelotti akwai rikicin baba mai furfura fa kaman ba zai tabba, akwai damuwa. Yauwa, akwai damuwa ƙwarai da gaske. Bara dai mu je sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, zaka ji cikakken bayani. Amma baba mai furfura fa kaman fa zama daram dam ne fa yanzu kan mai gidanmu kawai, abin da za a ce kenan. Amma dai za mu je sansanin ƙungiyar insha Allahu, zaka ji bayanai da muke ɗauke da su daga cikin sansanin wannan ƙungiya dangane da makomar baba mai furfura a daidai wannan lokaci. Babana, dole ne mu shiga cikin tattaunawar a daidai wannan lokaci, kuma daga sansanin Barcelona za mu faro karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Amma kafin sannan dole mu mika saƙon godiya na musamman ga injiniya Abdulrahman na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci, wanda tabbas saƙon ka iso injiniya. Bai ce kuma ba ma kawai Lamine Yamal ce, nace ba sai ka karasa bayani ba, ka bar min sauran. In dai Yamal ne ƙyale ni da su kawai, zan iya tafiyar da komai ta hanyar da ya dace, ba sai ma ka buga hankalinka ba. Akwai Alhaji Aliyu Sale Mahuta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci, wanda kamar da ka sani kwana biyu fa ya ɓata ƙwarai da gaske, amma mun samo shi. Eh, bayan dogon bincike da dogon nazari dangane lamarin mun samo shi, wanda wannan samo shi da nayi ya tabbatar min da cewa ibtila'i ne faɗa masa.
Wani gagarumin ibtila'i wanda abubuwa sun shiga wato cikin duhu ƙwarai da gaske, amma ya tabbatar mun suna ƙoƙari na ganin sun shawo kan lamarin, shine abin da yasa ya ɓace kwana 2. Kuma alhamdulillah an samu nasara zuwa ga wannan mataki a yunkurin su na shawo kan lamura, ko shakka babu. Muna godiya 100% sakonka, kuma a wannan mataki za mu yi addu'a Allah ya kiyaye na gaba ƙwarai da gaske daga irin wannan ibtila'i. Wannan ma Allah ya baka sa'a ka samu nasarar lashe wannan jarabawa, shine fatan mu a daidai wannan lokaci. Eh, Allah kuma kiyaye na gaba, Allah ya sa da abin da wannan din matare, shine addu'a mu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Alhaji Aliyu Sale Mahuta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, da Allah duk wanda suke da namban wayansa, wanda suke magana da shi, su masa jaji a kuma ci gaba da tashi da addu'a, shine fatan mu ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona da ma ilahirin mutane waɗanda suke bibiyan wannan shafi, shine addu'a mu ƙwarai da gaske a wannan mataki. Muna masa fatan Allah ya ceto shi daga wannan ƙalubale da yake fuskanta, Allah kuma ya sa da abin da ya tare. To, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, alhajin Allah, Barcelona ta yi gwagwarmaya a wannan kara, amma a ƙarshe tana da wani matashin ɗan wasa, wanda wannan matashin ɗan wasan na zauna na tambayi kaina wai ta ya aka yaron nan shekararsa 17? Ka gane, ba na so in yi kutsu a cikin lamarin Allah ko ba ruwana yawa, saboda ba ni na halicce shi ba, ba ni ne komai ba, amma yaron nan ƙwallon da yake bugawa wannan kawai kyauta ne da Allah ya bashi, babu wani dogon zance da za a tsaya na yi. In ka faɗa haka sai an fi gane abin da kake ƙoƙarin faɗa, ko shakka babu, dangane da wannan matashin ɗan wasa, ko shakka babu. Kai, Inter Milan ta yi amfani da damanta guda biyu ƙwarai da gaske da ta samu a farkon wannan wasan. Ta saka kanta a mataki mai kyau a yunkurinta na ganin ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan wasan, ta kuma shiga wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin zakaru. Ko da bata shiga ba, akalla ta saka kafanta ɗaya ƙwarai da gaske a wasan kusa da na ƙarshe. Ka shiga gabar ƙungiya da ci 2-0, ai ka san kai dogon tafiya, kuma a ce a wajen gida kake, ka san tabbas lissafin ka ya tafi akan matakin da ya dace. Amma banda idan irin su Lamine Yamal suna nan ba, billahi allazi in su Yamal suna nan, to ko huɗu kaci ba tasha wannan wasan ba. Kaga yaron da ransa ya ɓaci bayan sun zira ta biyun, ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske, ya ɗauki ƙwallo ya yanke su ɗaya, biyu, uku, duka ya zare su a wasan, ya je zira ƙwallo a raga, ya ce mu je zuwa, mu je zuwa, yanzu ma aka fara ƙwallon. Kai, daga wannan lokacin yaron sai ya zama cewa ya canja giya, giyan da ya canja kuma Dimarco ya gagara zuwa matakin da yake wannan wato taka rawa a wannan lokacin. Dan wasa Henrikh Mkhitaryan ya gagara zuwa, duka ɗan wasan baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ɗin sun rasa ma yaya za su yi da Lamine Yamal a wannan lokacin ƙwarai da gaske, saboda duk lokaci idan ya ɗauki ƙwallo yankan su kawai yake ɗaya bayan ɗaya, yana tafiya duk inda yake so a wannan filin wasa, ko shakka babu. Kai, yaron nan yana da matuƙar haɗari in ga maka, hatsarinsa ya wuce duk inda kake tsammani a duniyar ƙwallon kafa a wannan matakin a daidai wannan lokaci. Ka san me? A wannan lokacin da ya riga ya kama wutan wannan, sai dai kawai ka ci gaba da lallaɓa shi har a kai matakin da wutan zai sauka a kansa kawai shikenan. Amma kuma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, wato Simone Inzaghi, bayanan da ya dangane da wannan matashin ɗan wasa shine abin da ya karkare dukkan wani bayani ƙwarai da gaske kan wannan ɗan wasa da irin rawar da yake taka yanzu haka a duniyar ƙwallon gaba. Ya bayyana cewa Lamine Yamal sun san yana da hatsari dama tintini, wanda hatsarinsa shine abin da ya tilasta musu suka yi amfani da mutum uku a wannan gurbi nasa domin ganin cewa an dakatar da shi kada ya shuka irin ta'asan da ya ta shuka a wannan karawa. Nake kai, mutum uku ka saka masa dama? Tab, kaga ko da ya tashi da ransa ya ɓaci, sai da ya yanke su gabaki ɗaya kafin ya sha ƙwallon ba, sai da ya yanke su duka ɗaya bayan ɗaya kafin ya sha ƙwallon. Mai horaswa Inzaghi ya bayyana cewa irin su Lamine Yamal a cikin shekaru 50 ɗaya kawai ake haifa. Duk shekara 50 irin su Lamine Yamal a duniyar ƙwallon ƙafa ɗaya kawai ake haifa, a cewar wannan mai horaswa a daidai wannan lokaci. Ka san me? Ban ga laifinsa ba, saboda Yamal shine ya ɗauki wannan aikin ceto ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gabaki ɗaya ya ɗora akan kafaɗinsa, ya kai ƙungiyar ga matakin da take buƙata a daidai wannan lokaci. Mintuna 45 na farko mintuna ne na Lamine Yamal gabaki ɗaya wannan kara. In ka cire ƙwallaye guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta zira, waɗannan ƙwallayen ka zare su, mintuna 45 mallakin wannan matashin ɗan wasa ne a daidai wannan lokaci. Yamal ya bayyana cewa mutane da suke yabansa ba wani dogon magana ba ne, ana ta yabansa ana buga hankali ce, duk ba shi ba ne. Shi abin da ya sani shine kawai yana yin aikinsa ne, abin da ake biyan sa yake ne shine abin da yake. Nace kaji yaro na, wannan irin bayanan su ne suke burge ni dangane da wannan ɗan wasan, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci. Ka san me? Karawan ta yi daɗi ga baki ɗaya ba, dan an yi ba ta kashi a wannan kara tare da yin kare jini biri jini, ko shakka babu, a wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka fafata. Wasa ya yi matuƙar daɗi na ga maka, an yi ba ta kashi, an yi hauragiya iri-iri, amma kuma ɗan wasan da ya fice a cikin wannan hauragiyan da aka yi gabaki ɗaya shine matashin ɗan wasa Lamine Yamal alhajin Allah. Kai, Mai horaswa Inzaghi da ya gane Yamal ya gama ƙona Dimarco, ya gama hallaka shi gabaki ɗaya, sai ya canci ya sako wannan Carlos ɗin ɗan ƙasar Brazil. Shi ɗin ma da ya zo ina cewa yayi ƙoƙari ya ɗin saka Yamal ɗin yayi shiru. Kafin in gama maganan a cikin zuciya na, Yamal ya ɗauki ƙwallo ya masa wata yankan ƙauna, ya taka ƙwallon ya hau kanta, ya ja masa 360 na gaba, ya ci gaba da tafiya kawai. Wannan takardar sallaman da ta fita da Rafa'i ya gama jika masa aiki. Na ga maka babana, yaron nan yayi ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan wasa, ko shakka babu ya nuna iyawarsa, ya kuma nuna cewa tabbas akwai rikici a wasa na biyu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine dan wasa Lamine Yamal a wannan matakin ƙwarai da gaske ya ƙwace tarihin Kylian Mbappe na zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya zira ƙwallo a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa a tarihin gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai gabaki ɗaya. Nace to tarihi kan ma me aka gani tukuna, mu je zuwa dai. Ba amma ga komi ba a daidai wannan lokaci dangane da karya tarihi a matakin da ɗan wasa Lamine Yamal yake na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine wannan wasan idan muka ce za mu tsaya mu yi bayani ne akan Lamine Yamal, ba za mu gama bayani akan wannan kara ba. Amma yanzu mu ɗauki hankalinmu daga rawar da Lamine Yamal ya taka gabaki ɗaya, mu koma ga mataki na gaba ƙwarai da gaske dangane da wannan kara gabaki ɗaya. Ka san me? Tawagar ɗan wasan baya na Barcelona, idan na kalle su dole gaba na ya faɗi. Billahi lazi. Kuma kai ma an kai magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, in ka kalli tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar dole gaban ka ya faɗi kawai. Saboda na gaya maka, in dai har Inter Milan ta kai hari a wannan kara, zira ƙwallo kawai take. Billahi azim. In dai Inter ta kai hari, duk lokacin da suka shiga akwatin yari 18 na Barcelona, ƙwallo kawai suke zira. In ko ba su zira ba, to fa tabbas sai ruwa ya taru a cikin zakatan magoya baya ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa, ko shakka babu. Tawagar 'yan wasan baya na Barcelona matsala ne gagaruma. Magana ta gaskiya kenan. Duk da shi da kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick ya gano wasu daga cikin matsalolin a hutun rabin lokaci, dan ya riga gane ƙungiyar lissafin da shine a saka ƙwallo a iska su yi ƙoƙarin dasa wannan ƙwallo da ka a raga, a saka ƙwallo a iska su yaƙi tawagar 'yan wasan baya na Barcelona saboda sun fi tsayi. Shi da kansa Hansi Flick ya bayyana cewar ƙwarai da gaske tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan sun yi amfani da nakasin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a matakin wannan saro ƙwallon da ake yi. Ya ce suna da 'yan wasa dogi mutum huɗu zuwa biyar, kuma suna da gogewa irin waɗannan wasanni a gasar ta cin kofin zakaru. Ya ce sun yi amfani da damammakin su ne sun yi zira waɗannan ƙwallaye, amma fa dole Barcelona sai ta yi ganawan cikin gida, ta shawo kan waɗannan matsaloli, ta kuma sharhi dangane da bayanan tare da shawo kansu. Abin da ya sa hutun rabin lokaci saka Ronald Araujo kenan, ba wai dan yana so ba, kawai dan ya zama da cewa babu yadda iya, dole Araujo ya shiga cikin wannan kara ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta tsira da mutuncin ta kawai, shine abin da ya kamata. Shi yasa haka shi ma Araujon da ya shigo yayi iya ƙoƙarin sa, amma fa duk da haka yana cikin filin ma sai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ta zira ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan wasa, ƙwallon ta na uku da ta zira a wannan kara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ita kanta Barcelona za ta zauna ta yi nazari ta ce ta yaya aka yi ma Inter Milan suka zo nan gidan tukuna suka zira ƙwallo uku hakan ba samu nasara ba. Nace kayan aiki gare ku, shi yasa kayan aiki gare ku ƙwarai da gaske. In kai korafi dangane da tawagar ɗan wasan baka kalli tsakiyar fili ka ce eh ba komai, tsakiyar fili suna da kyau. Ɗan wasan gaba ko kura tunani kenan, kura lissafi kenan. Zaka gama sharhin ka idan ka zo wannan gurbin a cikin sansanin Barcelona shikenan, ka san ka riga da ka gama lissafi. Shi da kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan Inzaghi ya bayyana cewa wato yanayin salon da Barcelona take amfani da shi yana da hatsari, yana da hatsari, kasada ce yake, amma tana biyan su, saboda yanzu haka a wannan kakan sun riga sun zura ƙwallo 150, sun samu nasarar lashe kofuna guda biyu, kuma suna yaƙin lashe wasu kofuna guda biyu kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Gashi suna taka rawa a matakin da ya dace kamar yadda Inzaghi ya bayyana na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan din a daidai wannan lokaci. Yace akwai wasan ƙarshe a ranar Talata mai zuwa a birnin Milan ta ƙasar Italiya. Yace tabbas haka bayanin yake mai horaswa ƙwarai da gaske. Matsalan tawagar 'yan wasan baya na Barcelona shine suna zura ƙwallo suna kuma bari ana zare ta. Dan a wasannin su guda 13 a wannan kakan, mutumina, sun zura ƙwallo 40, an zura musu 20, kaga sun biya rabi kenan. To shine inda babban matsalar sai yake. Duk da hakan suna ta wannan ƙoƙarin na kama satar gida na duk wani bayani dangane da tawagar ƙungiyar a gasar cin kofin zakaru, suna iya ƙoƙarin su, amma fa wannan salon kamar da Inzaghi ya faɗa, salo ne wanda akwai kasada a cikin sa, salo ne wanda yake da hatsari ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya kenan, amma fa akwai rikici ƙwarai da gaske a sauran wannan wasa da ya rage, saboda kamar yadda Lamine ma ya faɗa, yanzu an koma matakin 0-0 ne. Yaron da wai wannan wasan shine wasan sa na 100 da ya buga a cikin sansanin Barcelona, in ka bar ni zan rantsi ce maka ya buga 500.
A ga ba kai da irin wannan ƙwallon da yake buga kace wasan sa da 100 kenan. A kai haɗa lissafi dala da wasannin da ya buga ƙaramar ƙungiyar a kawo lissafin waɗannan ma dole su shiga ciki, saboda gaskiya wannan ya riga gama gogewa. To me rage? Me rage? Kawai wasu ƴan ƙananan gyare-gyare ne wanda dama sai da lokaci tukunna zai samu ya kammala gyare-gyaren gabaki ɗaya. Amma fa ina gaya maka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana da ɗan wasa a hannunta. Wai hakan ya ji da ɗan ciwo a kafansa, an ya ɗan samu rauni ne aka duba shi kafin a fara wasan, ya zo taka irin wannan rawan. Nace a hakan ana maganar wai akwai rauni a jikinsa, to wannan inda cikakkiyar lafiyarsa ya za a kare da shi kenan? Kai, akwai rikici ƙwarai da gaske. Amma fa rikici yana birnin Milan ta ƙasar Italiya, dan shi da kansa Flick ya ce Barcelona ta fuskanci gwagwarmaya a wannan kara, musamman a mintuna 45 na farko, amma a mintuna 45 na biyu ya ce sun taka rawan da ya gamsar da shi ƙwarai da gaske. Ya ce a birnin Milan shi ma ta ƙasar Italiya, wato mako mai zuwa akwai wasan ƙarshe kafin wasan ƙarshe, don haka dole sai sun yaki domin samun tikitin wannan ainihin wasan ƙarshe da za a murza a birnin Munich ta ƙasar Jamus. Hansi Flick ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Inter Milan ɗin ta bata matsala saboda gogewanta a wannan zagaye na wasanni wanda baya ta fara zuwa tana taka rawa a ciki ba. Amma dai Flick ya bayyana cewa dangane da wasa da Barcelona ta murza ta gamsar da shi, kuma ya ji daɗin wannan kara ƙwarai da gaske. Ya ce abu mafi muhimmanci shine su ci gaba da tunkaran wasanni irin haka, irin wannan ƙwarin gwiwa, irin wannan salo, irin wannan dabaran wasa, shi shine abin da yake so. Yace karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey sun tsinci kansa irin wannan matakin. Sai aka kare sun doke Atletico Madrid, sun doke Real Madrid a wasan ƙarshe, sun lashe gasar ta cin kofin wato Copa del Rey gabaki ɗaya. Nace in fa Flick, in fa wasan gasar cin kofin Copa del Rey daban da gasar cin kofin zakaru. Na san su Nura Waila da suna nan suna cewa za su iya, za su iya. Ni ma na san za ku iya, musamman ɗan wasan ku na gaban nan yanda suke da hatsari. A'a, wallahi suna da hatsari. Lamine Yamal ya ji bayanin da Ibrahim Dawakin Dakati ne wai zai biya masa kuɗin aski mene mene, yace wallahi tallahi ba zai yi ba. Irin wannan ƙwallon da yaron nan ya buga, kai, a bar masa gashin nan, a gashin nan a bar masa kayansa kawai. Amma kaga ƙwallon da Pedri ya saro, Rafinha ya dawo da ita wa Ferran Torres ya zira ta raga. Idan ka iya ba ka iya ne, Rashidi Yekini. Maganar gaskiya kenan. Babana Pedri dan ƙwallo ne wanda ko ina zaka je in kana neman wanda za su buga maka zunzurutun ƙwallo ka tafi da su. Rufa'i kuma a lokuta masu muhimmanci yake ba da guduma masu muhimmanci a wannan kakan. Rafinha gwaska ne, babu yanda aka iya da shi, sai dai a ci gaba da lallaba shi kawai. Shikenan a samu ya karkare wannan kakan, in ji Nura Wala ya ci kyautar Ballon d'Or sai tafi. Sai su kawo wani ko sai su kawo Desire Doue kai ya zo ya ci gurbin sai karɓi rigar sa lamba 11. Kafin sannan ku samu ya karkare muku wannan kakan ta hanyar da ya dace, shine abin da ya dace. Amma fa ku shawo kan matsalolin ku na tsaron baya kafin mako mai zuwa kawai shine bayanin. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiya irin Inter wanda ta ƙware wajen tara baya, ƙwallaye biyar kawai aka zira mata a wannan kakan. Ƙungiya irin Inter wanda ta buga wasa takwas ba tare da an zira mata ƙwallo ba, Barcelona a wasa ɗaya ta zira mata ƙwallo uku. Ka gane irin hatsarin da suke da shi wajen tare gida kenan. Amma fa Inter ma ta cancanci yabo, maganin gaskiya, saboda Inter Milan a daidai wannan lokaci kafin wannan wasan, gwagwarmayar da suka yi wasanni uku ba tare da nasara ba gabaki ɗaya, su zo da irin wannan ƙwarin gwiwa su tunkari wannan wasan ta hanyar da suka tunkare shi, sun cancanci a yaba musu, saboda rawar da suka taka rawa ce ta gani in faɗa ƙwarai da gaske a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Alhajin Allah, ku bar wannan kara. Su Sani Finisha da su Jamilu Lukora an bar suna ta dariya. Akwai wasa, wasa bai kammala ba tukuna a daidai wannan lokaci. Ka san me? Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United gasar cin kofin Europa. To a gasar cin kofin Europa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tuni ta kwashi tawagarta mai horo sa Ruben Amorim ya kwashi jadawalin 'yan wasansa suka dangana birnin Bilbao ta ƙasar Spaniya, inda za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao a filin wasan ta na San Mames. To wannan wasa dai wasa ne wanda shi ma kamar yadda muka saba faɗa, mahimmanci gare shi wuce tunaninka, wanda fa dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta yi yunƙuri domin ta samu wani abu mai kauri daga cikinsa a wannan kara, saboda ta yi dangana wasan ƙarshe na wannan gasan tare da lashe gasar gabaki ɗaya. In ba haka ba, makomar ƙungiyar gabaki ɗaya na ƙasa yana dabo, musamman idan aka zo ga matakin kashe kuɗi, cefano sabbin 'yan wasa da inganta wannan tawaga. United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Athletic Bilbao ƙungiyoyi ne wanda tabbas a wannan kakan kana iya cewar ba sa zira ƙwallaye da yawa gabaki ɗayansu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao kuma ta fi Manchester United ƙwarewa wajen tare gida. Dan a wannan kakan, a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a teburin gasar cin kofin La Liga, Athletic Club ita ce ƙungiya guda ɗaya tak wanda ta fi zira ƙwallaye mafi ƙaranci. Ana iya kara ma a ce jerin ƙungiyoyi guda biyar a teburin gasar cin kofin La Liga. Ƙwallaye mafi karanci ita ce ƙungiyar da ta fi zira a wannan wato gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Kuma an fi zira mata mafi ƙarancin ƙwallaye a wannan gasa gabaki ɗaya a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi na farko-farko. Maganar gaskiya shine ba sa zira da yawa, ba kuma a zira musu ƙwallaye, shine inda babban matsalar ke. Manchester United ta sani za ta tunkari ƙungiya ne wanda take da yaƙinin zama a filin wasanta ta kuma buga wasan ƙarshe a wannan filin wasa da za a murza a ƙarshen watan Mayu da muka kama a daidai wannan lokaci. To, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao dai lokaci na ƙarshe da ta tunkari Manchester United a wannan gasa na cin kofin Europa shine shekara ta 2011 zuwa 2012 a wannan kakan. United dai yanzu haka idan ka duba zaka ga cewar dai ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci za ta tunkari wannan wasa shine na 18 a tarihin da na tunkarin wasannin kusa da na ƙarshe a nahiyar Turai. Athletic Bilbao kuma wannan shine wasan ta na kusa da na ƙarshe na uku a tarihi gabaki ɗaya. To fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao tana yunƙuri ne na ganin ta ɗora akan gasar cin kofin Copa del Rey da ta lashe a kakar da ta gabata, inda yanzu take sa ran cewar za ta dangana domin lashe gasar cin kofin wato Europa, domin ta ƙara akan wannan gasar cin kofin Copa del Rey, saboda ta ci gaba da inganta yanayin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kuma gashi wasan ƙarshe a wannan gasa filin wasan su ne na ƙungiyar wato San Mames shine zai karɓa kuncin wannan wasa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ka san me? A wannan kakan sun yi ƙoƙari gaskiya, sun kare a saman Manchester United a wasannin rukuni da maki ɗaya tak a gaban United. Sun doke Roma a wasan zagaye na 16, sun doke Rangers wasan da ya haɗe mi ƙwarai da gaske a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin Europa ƙwarai da gaske. Kuma sun lashe wasannin su guda shida na gida gabaki ɗaya a wannan gasa na cin kofin Europa a wannan kakan. Sun zira ƙwallaye 14, inda ƙwallo biyu kacal aka zira musu a wannan gida. Akwai rikici ba? Akwai rikici a gaban manyu na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao tana mataki na huɗu a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, hankalinta a kwance. United ko ba ta da wani abu da take da shi a gasar cin kofin Premier face wannan gasa na cin kofin Europa, inda a nan ne fatan ta yake gabaki ɗaya. Maganar gaskiya shine United ta nuna bajinta karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon, ta doke Lyon a mintunan ƙarshe na wannan kara. Amma idan ka bincika za ka ga tun karawansu da Lyon ba su ƙara yin nasara ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta je har filin wasa na Old Trafford ta doke Manchester United. Daga nan sun je filin wasa na Vitality, filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, an tashi 1-1 a wannan karawa. To, United dai ana iya cewa ƙungiya daban muke da shi a gasar cin kofin Premier, muna kuma da wata ƙungiya daban a gasar cin kofin Europa gaskiya, saboda ta ƙare a mataki na uku a gasar Europa, ta zira akalla ƙwallo biyu a kowane wasan da ta fafata a gasar cin kofin Europa kamar da bayanai suka tabbatar. Ko ba ma wannan kaɗai ba, ƙwallon da take zira a wannan gasan shine abin da zai dame ka. Duk ba wannan ba, a wannan kakan a gasar cin kofin Europa ba a doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba. To ka faji United ɗin da take ta gwagwarmaya a gasar ajin Premier, ana cin ta yau ana cin ta gobe, ba a doke ta ba har yanzu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar wance gasar cin kofin Europa ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a gasar cin kofi a wasanni a gasar cin kofin Europa, ƙungiyar a wasannin ta 15 da suka gabata a wasannin gida da waje ba a doke ta ba a 14 daga ciki, kuma nasara ma ta a 14 daga cikin waɗannan wasannin kamar da bayanai suka tabbatar. Wasa takwas ba a doke su ba yanzu haka a gasar cin kofin Europa kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta zura ƙwallo 28 a wannan gasa. Ta fi kowace ƙungiya kai harin zura ƙwallo, inda take da harin zura ƙwallo 222. Ta fi kowace ƙungiya taɓa ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 na abokan karawa, ta taɓa ƙwallo sau 458. Na ce anya ko wannan bayani akan Man U ne ba kuskure akai ba? Anya ba kuskure akai ba kuwa? Kan bala'in na. Ƙungiya ne wanda muke da ita daban a gasar cin kofin Premier, muke da ita kuma daban a gasar cin kofin Europa nan gaskiya. Maganar gaskiya kenan, saboda waɗannan lambobin sun tabbatar mana da haka a daidai wannan lokaci. Amorim yanzu haka ya samu ƙarin 'yan wasa wanda za su taimaka masa ya ci gaba da jan zarensa dangane da irin wannan tarihi a wannan gasa ƙwarai da gaske. Amad Diallo ya dawo, Matthijs de Ligt ya dawo, duka sun shiga tawagar Manchester United da suka dangana ƙasar Spaniya domin tunkarar wannan wasa. Amorim ya tabbatar da cewa jerin 'yan wasan guda biyu ba za su iya fara wannan wasa ba, amma dai ya bayyana cewa ƙwarai da gaske za su iya samun mintuna kuma za su kasance a cikin tawagar ƙungiyar da suka dangana wannan ƙasa ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa Dole ne su shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, kuma shine dalilin da yasa suka kwaso matasan 'yan wasa suka bi tawagar ƙungiyar zuwa wannan ƙasa ta wato Sifaniya domin su karkare shirye-shiryen su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford din, kamar da bayanai suka tabbatar. Dangane da mahimmancin gasar cin kofin Europa, Ruben Amorim ya bayyana cewa babu wani abu da zai ceto kakan wasan Manchester United a wannan kakan. Amma kuma lashe wannan kofi, ya bayyana cewa zai zama wani gagarumin abu ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Za ta lashe kofi, za ta buga gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, wanda ya ce zai sauya abubuwa da dama a cikin Manchester United din, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Amma fa ya ce hakan ba zai taɓa sauya matsalar ƙungiyar ta Manchester United ba, a cewar mai horaswa Ruben Amorim. Amorim ya bayyana cewa dole ne su shirya domin tunkaran ƙalubale da yake gaban su. Ya ce 'yan wasansa sun riga sun kammala shirye-shiryen fuskantar matsin lamba da yake gaban su a wannan gasa da kuma yakinin su na lashe ta saboda su ceto kansu daga ƙalubale a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Ka san mun yi maganar ƙwallon da suka zira. Ƙwallo ɗaiɗai har 28, wanda alƙalmar ƙididdiga sun ce ma duk wasa suna zira aƙalla ƙwallo biyu. To manema labarai sun gagara haƙuri, sai da suka tambayi Ruben Amorim wai shin yaya ne kam ya aka yi Manchester United take zira ƙwallaye a wannan gasa na cin kofin wato Europa, kamar da bayanai suka tabbatar. Amorim bai tashi bayanin sa gabaki ɗaya. Ce musu a daidai wannan lokaci ba shi da wani bayani da zai yi dangane da wannan al'amari gabaki ɗaya. Ya ce shi da ya san ƙungiyar tana taka rawar gani ƙwarai da gaske a wasanni, kuma shi abin da ya sani shine akwai wasannin da suna gagar haɗa waɗannan damammakin da yake so domin su tsinci kansu a matakin zira ƙwallo. Ya ba da misali da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, inda ya ce a waɗannan wasannin ba shi da wani bayani da zai iya bayarwa sai dai kawai tabbatar da cewa sun taka rawa, sun haɗa damammaki, amma sun gagara amfani da su. Ya ce ya kamata ƙungiyar ta dinga haɗa irin waɗannan damammaki, wanda hakan ne zai taimaka mata domin ganin cewa ta ci gaba da zira ƙwallaye. Shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙungiyar tabbas tana gwagwarmaya ne ko shakka babu idan aka zo ga matakin zira ƙwallaye, wanda ya ce rashin zira ƙwallo ya taimaka wa ƙungiyar ta yi asarar maki da dama, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ya ce dole ne su inganta kansa a wannan mataki, saboda haka zai taimaka musu ƙwarai da gaske a yunkurinsu na ceto wannan kakan. Aka masa tambaya dangane da 'yan wasansa na gaba a daidai wannan lokaci, ya ce abin da ya sani kawai shine sai dai su dage domin su inganta abin da suke da shi a hannunsu, kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Ya bayyana cewa lokaci ne kawai da za su dage domin su tallafa 'yan wasan da suke da su domin su inganta kansu. Dangane da maganar Cifano Victor Gyökeres, Amorim ya ce inda hankalinsa ya karkata a daidai wannan lokaci shine inganta abin da yake hannunsa. Yake Rasmus Højlund, Chido Obi Martin, Joshua Zirkzee 'yan wasa ne wanda suna da nasu iyawar ƙwarai da gaske. Ya ce abin da suke buƙata kawai shine a inganta su, kamar yadda Amorim ya bayyana. Dangane da maganar Cifano Victor Gyökeres, Amorim ya bayyana cewa shi dai bai tattauna da ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon ba, amma abu ɗaya da ya sani shine idan har ɗan wasa zai zo Manchester United ne saboda ya murzali da a gasar cin kofin zakaru, to don haka in dai haka ne ba sa buƙatar sa. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci tana buƙatar 'yan wasa ne wanda suke so su wakilci Manchester United, su kare bajin da ke gaban rigansu, ba wai su buga leda a wata gasa ba. Nace bayanin ka dutse Gwaska, bayanin ka dutse, amma fa bayanin zai zama me za a ce taɓo ne ma ko ya zama yashi idan har baka lashe wannan gasa na cin kofin Europa ba. Kai ka san tashin hankalin da za shi ka. Kar ka tsaya kana mana wani bayani na ba matsala kaza kaza ko ba gasar zakaru za a yi waye za a yi waye. Kai ka san akwai matsala, mun san akwai matsala. Ku jajirce kai ku abin da ya dace shine rufin asirin ku ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Europa a cikin sansanin ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kai mu bar manyan nan haka, mu je Chelsea kawai mu ga ya ake ciki a gasar cin kofin Conference. Manchester United akwai aiki a gabanta, amma sai ta dage. In ko ta dage ta samu nasara a wannan kara, ko kunnen doki ta riƙe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, na gaya maka za su tsira da mutuncin sa wannan wasan ƙwarai ko da gaske. Amma bara mu jira mu gani. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar cin kofin Conference League za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Djurgården, inda tuni bayanai suka tabbatar da cewa ta dangana ƙasar Sweden domin shirya tunkarar wannan wasa da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi a filin wasa na 3A 3 Arena, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Filin wasa na 3 Arena shine zai karɓa kuncin wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ka san me? Mu tsaya muna maganan Chelsea da Djurgården ma maganan banza ne. Wallahi tallahi. Doke sai ya kamata ku yi. In kun ci su ma irin sai kun gajin nan. Ka manta da wai sun yi ƙoƙari a gasar cin kofin Conference din, sun zo wasan kusa da na kashewa mutuwa dawo kaza kaza kaza. A radun Allah idan Chelsea ba su ci su ba, ba ruwana da wasan kusa da na ƙarshe ne. Za mu haɗu ni da su.
Na ga Abubakar Umar 'yan kanki ma kira ni. To shi ma na tashi na ƙoƙarin kira shi, bayan ya ƙi shiga. Ban san me faru ba, na masa magana ma WhatsApp na ga bai mayar mun da martani ba. To amma dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci ga ta ga Djurgården, domin ganin cewar mun gaya labarin zai kasance nan da 'yan wato awanni masu zuwa, karawa tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu. To muga bayan Chelsea, albishirin ku. Chelsea yanzu ta samu ƙungiyar kwance kamfanin da za ta rubuta sunansa a gaban rigansu. Kamfanin da zai ɗauki nauyin rigunan ƙungiyar ta Chelsea kenan na ƙarshen kakan wasa kawai. Bayanan sun ce a gasar cin kofin Club World Cup ba wannan kamfani ba ne zai ɗauki nauyin waɗannan riguna. Duk da kamfanin yana da sha'awar kasancewa shine yake gaban rigunan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea daga yanzu har zuwa gasar cin kofin Club World Cup ɗin, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nace kun zo a daidai lokacin da ya dace, ko ba komai ƙungiyoyi da suke irin ƙasar Sweden ɗin nan, musamman Djurgården ɗin, za su ga rigunan ku, za kuma su ga kamfanin ku, za kuma su san me ake ciki. A gasar ajin Premier, kasan Chelsea tana da wasanni masu ɗumi ba. Billahi za ta buga da Nottingham Forest, Newcastle United, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A wasannin ta guda huɗu da suka rage. Kowa ne haɗa wannan jadawalin mugu ne. Billahi lazi mugu ne, ya tara wa Chelsea yaƙi a ƙarshen kakan wasa a daidai lokacin da suke fafutukar neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru alajin Allah. Newcastle da Nottingham Forest fa suna fafutuka ne tare da Chelsea a yunkurinsu na samun tikitin gasar cin kofin zakaru. Manchester United dai ba ruwanta. Liverpool ko tana iya yanke hukuncin yin biki akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda yanzu sai shiga matakin biki ne, ba ruwansa da wani abu ma bayan biki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yakinin su shine kawai su ci gaba da yin biki akan jerin kungiyoyi bayan lashe wannan kofi na gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. To dangane da karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Djurgården in muka da gasar cin kofin Conference, bayanai sun tabbatar da cewa babu mai tsaron raga Robert Sanchez saboda raunin da ya samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Christopher Nkunku shi ma babu shi, kamar da rahotannin suka bayyana, saboda bai kammala murmurewa ba daga rauni da yake ɗauke da shi, kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ai kaji tsiyar. Ai kaji tsiyar Sanchez, duk ƙoƙarin da ya ƙarshen makon nan za a buga wannan wasan banda shi kenan ba. To ya abin zai kasance ne kam? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar a Ghana mai horaswa Enzo Maresca da manema labarai, ɗaya daga cikin manema labaran ya ce masa kuɗi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take ta kashe wajen cefano tawagar 'yan wasanta, in an lissafa sai an ninka shi sau 44, shine kuɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Djurgården take da shine 'yan wasan da suke buga mata wasa. Shi kansa mai horaswa Enzo Maresca ya ce eh, haka ne, amma fa kuɗi ba zai iya saya maka kofuna ba, kuɗi kuma ba zai iya saya maka nasara ba, kamar yadda mai horaswan ya tabbatar. Nace maganar ka gaskiya ne Maresca, amma fa in baka da wayo kenan. Kuɗi shi ya saya Pep Guardiola nasararsa a sansanin Manchester City, saboda kuɗi ya kashe, ya ce fa ne na gani in faɗa, ya siyo 'yan wasa na gani in faɗa, suka taka masa rawan da suka taka masa, ya tsinci kansa yanzu a matakin da yake a cikin sansanin City. Kofuna sama da 20 a shekara nawa? Bayanin kenan, in har ka san yadda zaka shi kuɗin ka sayi nasarar, zaka kashe ka saya. Sai dai in baka iya ba, kamar yadda Chelsea suke ta sayan shirme, an sayi wani Enzo Fernandez, an sayi Caicedo, a sayi Cucurella, a sayi Tosin Adarabioyo, Badiashile, Disasi, ai daga sunayensu ma ka san an samu damuwa. Sancho, Madueke, abadala, Jackson, a dala an samu damuwa ai. Haba. Na gaya maka mai arhan cikin su kuma shi yafi ƙoƙari. Ko fama ba, shi yafi arha a cikin su gabaki ɗaya kuma shi yafi ƙoƙari. Daga shi sai Nicolas Jackson. Eh, ƙwarai da gaske. To a cikin sansanin Chelsea, bayanin Enzo Maresca kenan, wanda a ganawarsa da manema labarai ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a matakin da take tana mataki ne wanda bata isa ta yi lissafi dangane da wasa da za ta murza a ranar Lahadi ba. Ya ce suna wasan kusan na ƙarshe a gasar cin kofin Conference, don haka duka lissafin su ya karkare ne a wannan kara ƙwarai da gaske da za su yi da waɗannan jerin ƙungiyoyin wance da wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Maresca ya ce ya kalli karawar wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Djurgården har guda shida daga ranar Asabar zuwa yanzu. Yace kada dai ka je kalli wasan su na kakan da ta gabata, kamar yadda kai da ka zo kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a farkon wannan kakan wasan. Sun binne kwa ina ga ko? To bari dai mu jira mu gani. Amma fa akwai rikici a gaban Chelsea. Na gane Djurgården ɗin nan kamar akwai abin da suka ɗan taka suka riƙe a hannunsu ne. Dan kaga wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ne suka buga ne ni kama a wasan dab da na kusa da ƙarshe kwata final ɗin an doke su wasan farko ba. Wasa na biyu suka zo suka ci 4-1 gama. Ƙarshen tsinci kansu a wannan wurin. A to bari dai mu gani. Gidansu kuma aka je, ko da yake wasa na biyu ma sai da suka fita wajen gida suka yi wannan tsiyar. A radun Allah kuwa da alama sun kware wajen zira ƙwallo. Chelsea za mu jira mu gani inda 'yan wasan bayan kunnen suke kasa kaya a gari ba. In suka kasa a wannan kara, billahi lazi kwashe su zai zama aiki na gama.
A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar a daidai wannan lokaci ita da Chelsea suna bibiyar lamarin ɗan wasa Morgan Rogers na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Bayanan sun tabbatar da cewa Liverpool ta ma riga ta tura mutanenta sun dangana filin wasa na Villa Park domin kallon ɗan wasa Morgan Rogers, kuma suna bibiyar lamarinsa tare da sanya ido a kansa. Wataƙila idan ƙungiyar ta Liverpool ta yanke hukuncin cefano shi ko kuma ɗan wasan yi yunƙurin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a 'yan kwanaki masu zuwa. Duk da Liverpool tana kallon yarjejeniyar cefano ɗan wasa, wane ne sunansa, Morgan Rogers, a matsayin yarjejeniya wanda take da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske a cikinta, amma duk da haka tana kallon lamarin, kuma mutanenta hankalinsu yana kan wannan ɗan wasa wanda za su kawo shi domin ganin cewa ya tallafa tawagar 'yan wasan ƙungiyar sun je ga mataki na gaba. Ƙasar Rogers fa ya zo gasar ajin Premier ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kasan shi ma ya iya ɗaukan ƙwallo ya kai ta inda ake so ta je ga maka. Sai dai bai tsira ƙwallonsa ne shi ma sai a hankali. Wallahi amma in daga nan zuwa Kaduna, in daga Kaduna ne zuwa Zaria zai ɗauki ƙwallo ta maka da shi ba wanda zai karɓa. Ya dinga yanka mutane kuma kenan yana wucewa, billahi lazi. To bari dai mu gani ƙungiyar ta Liverpool ya lamarin nata zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Ka san matsalar shine kasuwar bata zo ba. Duk rahotannin kawai suna ta safa da marwa ne, babu wani motsi da kowace ƙungiya take. Manyu ne kaɗai suke motsi saboda sun sha wuya ina ga maka. A radin Allah sun san me suka gani, shi yasa dole su ƙara jajircewa da a yunƙurinsu na ganin sun tsira da mutuncinsu sun kuma farfaɗo da wato mutuncinsu a idon jama'a a daidai wannan lokaci. To idan muka tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, mu dangana City mana kawai, sai mu Arsenal mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan a sansanin Manchester City, ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasanta, ɗan wasan da ke riƙe da kambun gwarzon ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa na kyautar Ballon d'Or a daidai wannan lokaci, Rodri. Rodri dai an samu faifayen bidiyon sa a cikin sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ya dawo in ga maka. Ana ta gwagwarmaya da shi, ana ta tafiyar da ƙwallo tare da shi a cikin filin wasa. Amma bayanai sun ce ɗan wasan ba zai iya dawowa ba in har ana so ya dawo akan matakin da ya dace. To abin da ya dace shine a bar shi zuwa gasar cin kofin Club World Cup wanda za a fafata a ƙarshen wannan kakan. Amma yanzu da wasanni a gasar cin kofin Premier, wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, duk ba shi ba ne lokacin da ya kamata a ce ɗan wasan ya dawo, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace ai babu hanzari, kuka jira shi ma tun daga yaushe, tun lokacin da ya samu rauni har zuwa ga wannan matakin ba ku dage ya buga wasa ba, sai yanzu ne za a dage a ci za a hanzarta a sashe dawo? Ai ba zai yi ba. Ku jira shi kawai, idan lokaci ya zai dawo shi kenan ya zo ci gaba da taka muku wasa. Gwarzon ɗan wasa ne a duniyar ƙwallon gaba ai. To mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Mikel Arteta, ya yi ɗan ƙarin bayani bayan sun ƙarƙare karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai lokacin da ake ta nazarin shi ya wasa na biyu zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Arteta, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya ce babu yadda za a yi a duniyar nan ka riƙe wasa na ƙungiya irin PSG ka mamaye wasan gabaki ɗaya. Ya ce duk minti ya zama na cewa kake tafiyar da wasan yadda kake so. Ya ce billahi azum ƙarya ne. Ya ce saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Shi da kansa ya ce a wannan kakan PSG ta doke ƙungiyoyi daga ƙasar Ingila guda biyu. A cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu ta doke ƙungiyar da ta tashi ta lashe wannan gasa na cin kofin Premier, kuma ya bayyana cewa hasali jerin ƙungiyoyin guda biyu ƙungiyoyi ne wanda gasar ajin Premier suna ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi a wannan kakan wanda suka taka rawa. Ya ce ka ina ba zai yi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ka lashe wasa ka mamaye wasa minti 95 da ƙungiya irin PSG ba. Ya ce ka manta kawai. Ba zai taɓa ma yiwu ba, ya ce ka manta da zancen kawai. Ya ce to ka ji. Arteta ya san abin da yake gabansa yanzu. PSG ba wasa ba ne a radin Allah. Enrique gogagge ne, masani ne akan irin waɗannan wasannin, masani ne akan irin waɗannan lokuta. Kuma ya sani tarihi yake son kafawa, shi ma ya zama mai horaswa na farko da ya lashe gasar cin kofin zakaru wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Shine abin da yasa duk wannan lissafin nasa ta karkare ne akan wannan matakin. To Arteta dole ya gyara shirin sangaya maka. Dole ne ya ƙara zagi da matsi, idan ba haka ba ido zai rena fata. Za ku ba ɗan madarar nan dama su ci gaba da yi muku tsiya gabas da yamma, kudu da arewa. Dan a yanzu haka ma sun samu lambar wayan ku kuma suna ta kira kuna ɗauka. Ku rabu da su ku musu shiru, ku bari sai an buga wasa na biyu. An kun ci sai ku addabi kowa da kowa, in ku a cire ku wallahi tallahi mutanen nan ba za su taɓa barin ku huta ba. Kun shiga ku. Zai ya fi muku sauƙi ma ku ce da su suka cire ku akan ku ku zo ku tsinci kanku a wannan matakin ku na wannan fafutukar tare da su. Amma dai a wannan mataki za mu jira mu ga mako mai zuwa. Arteta zai gyara shirinsa, Arsenal za ta gyara shirinta, PSG ma ba za ta yi bacci ba. Za a yi fafutuka ƙwarai da gaske a wannan wasa na biyu, wani ƙaramin wasan ƙarshe nan ma za a buga kafin ainihin wasan ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu.
Birnin Paris ta ƙasar Faransa, filin wasa na Parc des Princes shine zai karɓa kuncin wannan wasa. Mu karkare ta a sansanin Real Madrid, filin wasa na Santiago Bernabeu. Alhajin Allah, a sansanin Real Madrid akwai rikici ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Saboda mai horoswa Carlo Ancelotti bai bisa ga dukkan alamu makomarsa yanzu ba maganin tana ƙasa tana dabo ba ne. Zama daram dam ne kawai shine abin da zan ga maka. Amma bari mu dubi bayanan yadda suka taho a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. A farko, rahotanni da daga ƙasar Brazil suka fito, wanda waɗannan rahotanni sun bayyana cewar Carlo Ancelotti, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya buƙaci a biya shi kuɗin kontraginsa da ya rage gabaki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ita ko ta ƙi amincewa da wannan. Sai rahotanni daga ƙasar Sifaniya wanda suka fito su ma daga baya suka tabbatar da cewar yarjejeniya ta riga ta kulli tsakanin ƙasar Brazil da mai horaswa Carlo Ancelotti, amma fa wannan sauyin sheka tana ƙoƙarin fuskantar ƙalubale tare da tarwatsewa da kuma watsewa gabaki ɗaya, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ba ta so mai horaswa ya adabo da ƙungiyar kafin tunkarin gasar cin kofin Club World Cup ta nahiyar Turai. A nan nace to fa akwai rikici kenan. Kuma daga nan akwai wasu rahotanni ma da suka ɗan fito suka ɗan yi shawagi na cewa Real Madrid ta riga ta jaddada ɗan wasan ta cewa ba za ta dangana gasar cin kofin Club World Cup da mai horaswa na wucin gadi ba. Nace oho, to ga gaskiyan zancen yana ƙoƙarin fitowa yanzu. Bayanan sun ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ji takaici ƙwarai da gaske. A sanyin safiyar Laraban da ta gabata, Ancelotti ya zo sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid da ɗaya daga cikin wakilan ƙasar Brazil wanda suke tattauna da shi dangane da maganin wato koma aikin wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Ran Real Madrid ya ɓaci, kuma shine abin da ya ƙara jefa wannan yarjejeniya na Carlo Ancelotti na barin ƙungiyar ta Real Madrid a mataki na tashin hankali da kuma ƙoƙarin tarwatsewa tare da watsewa gabaki ɗaya, kada ya zama da cewa an kammala wannan yarjejeniya, kamar da bayanai suka tabbatar. Sai wasu rahotanni suka ce Ancelotti amma yanzu ya fi kallon ƙasar Saudi Arabia ma a wajen da ya kamata ya je. Duk da akwai wasu rahotanni kuma da suka alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, wanda kamar da ka sani ita ma a ƙasar Saudi Arabia take a daidai wannan lokaci. To nace to an riga an gama da wannan. Eh, an riga an gama da wannan, amma bayan wannan rahotanni sun bayyana cewa Carlo Ancelotti ya gana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil. Dama kamar da ka sani ya riga ya sanya hannu akan yarjejeniyar kama aiki a farkon watan Yuni, amma kuma ya buƙaci a sauya lokacin da zai kama aikin daga ranar wance daga watan Yuni zuwa watan Agusta. Shi ya buƙaci ai wannan, wanda wannan abin kamar da rahotanni suka bayyana abu ne wanda ya ba da mamaki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil din dangane da wannan lamari. Ita kuwa Real Madrid an ce bata ma san da wannan bayani ba gabaki ɗaya, kawai ta ji bayanan ne a shafukan sada zumunta. Shine abin da ya ƙara ba da takaici dangane da lamarin mai horaswa Carlo Ancelotti. Nace to kaji biyu kenan. Eh, kaji biyu, mu je lissafi. Bayan nan duk waɗannan rahotannin da suka gama shawagi tsakar dare, biyun dare, ukun dare, hudun dare, biyar dare, yawwa, zuwa ƙarfe 6 na asuba, in gaya maka, sai Fabrizio Romano ya ce to shikenan, bari a yi sharan fage a kuma ƙara ƙarin haske dangane da bayanin da yake faruwa tun da rana ta fito kan mai horaswa Carlo Ancelotti. Real Madrid yanzu haka, a cewar Fabrizio Romano, tana yunƙurin dakatar da wannan sauyin shiƙa ne gabaki ɗaya. A tattaunawa ta riga ta kammala, yarjejeniya ta riga ta kullu tsakanin mai horaswa Carlo Ancelotti da ƙasar Brazil a daidai wannan lokaci kamar da ya tabbatar. Ƙasar Brazil tana sa ran cewar mai horaswan a daidai wannan lokaci zai sanya nu akan wannan kontragi ya kama aiki a hukumance nan ba da jima ba, amma kuma bai ga Real Madrid ba duk aka yi waɗannan abubuwa kamar da bayanai suka tabbatar. To shine abin da yasa ita kuma Real Madrid ba ta so ta biya wannan kuɗi na sallama da ke cikin kontragin mai horaswa, ba za ta biya kuɗin sallama ba, za ta biya sauran albashin Carlo Ancelotti da ya rage ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda ƙasar Brazil ɗin, kamar da rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci, ƙungiya ce wanda wato take so mai horaswa ya kama aiki nan ba da jima ba. Ita ma rahotanni sun ce ba za ta jira Carlo Ancelotti ba, ƙasar Brazil ɗin ba za ta jira jinkirinsa ba ko na minti guda. Yasa ake ganin kamar abin yana ƙoƙarin watsewa ne gabaki ɗaya. Madrid ba ta so ta biya shi. Ƙasar Brazil ba ta da lokacin da za ta jira shi, saboda ita harin da shi ne tana so ta shirya da tunkari wasannin neman tikitin gasar cin kofin duniya tare da shirya tunkarin gasar ta cin kofin duniya gabaki ɗaya. Ita kuwa Real Madrid tana nan tana jinkiri dangane lamarin albashin mai horaswa, tana maganin ba za ta biya ba, za ta biya ba. To me yasa ba za ta biya ba in har tana so ta tafi? Da alama fa abin da magoya baya suke so daban da abin da ainihin mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar suke so daban. Tun daga shi yanzu ya zo ya riga ya tabbata cewa ya kulle yarjejeniya da wata ƙasa, yana so ya kama aiki a wani wuri, shikenan sai.
Sai ku zauna akan teburi a yarjejeniya, sai a san abin da za a yi. Shine bayanin kawai a daidai wannan lokaci. Shi ko Ancelotti yanzu bayanan ma sun ce dama fa ƙasar Brazil ɗin nan aikinta ba wai yana wani so ba ne, saboda wahalan zama a wannan ƙasa ta Brazil ma gabaki ɗaya da kuma rashin tabbaci da yake sansanin wato hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar, kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana daga wata majiya ƙwarai da gaske. Duk da a Real Madrid din ma an ce in har ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, yana iya ci gaba da horas da wannan ƙungiya har zuwa shekara ta 2026. Amma fa rahotanni sun jaddada cewar Ancelotti ya je birnin London ta ƙasar wato Ingila, sun yi kammala yarjejeniya da ƙasar Brazil. A nan ne komai ya riga ya kammala, ya kuma saka hannu akan wannan yarjejeniya na kama aiki a watan Yuni, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abin da ya kona wa Real Madrid kenan rai dangane da wannan bayani na cewar a shafukan sada zumunta ta ga wannan bayanin a daidai wannan lokaci. A sansanin Real Madrid ɗin, rahotanni sun ce atisayen da aka yi ba ma irin wanda aka saba ba ne. Yauwa, saboda abubuwa sun ɗauki ɗumi, rai ya ɓaci. Nace to Barcelona irin wannan labarin da ke son ji. Saboda lafafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga, an mai horaswa hankalinsa bayanan, to akwai damuwa. Eh, akwai damuwa, ba zai abin da ya dace ta hanyar da ya dace ba yi. Ba ban ga laifin Carlo Ancelotti ba. Kun san za ku kore ni, shikenan sai in nema kai na aiki bayan kun sallame ni mana. Magana riga da ya kare. Kuna so in tafi, sai ku sallame ni da dalili. Yanzu ku ce ai na ma ba ku haushi, in tafi kawai. To ku in dai suka rubuta takardar sallama, in dai har suka kuskura suka rubuta takardar sallama, to sun rubuto kansu bala'i, saboda dole ne, dole ya zama dole su sallami Carlo Ancelotti da kuɗin fansa. Su kuma Madrid dama maganan kuɗi ba wai maganan lissafi ne wanda suke so ba, sun riga sun zama wani irin ƙungiya wanda damuwarsu kullum shine yadda za a yi kawai a rage kuɗin da ake kashewa. Yadda suka zama kenan, ba haka kuma muka san Madrid ba da. Ba haka muka san Madrid ba. Allah ya sauke. Rodrigo ma bayanai sun tabbatar da cewa zai buƙaci a inganta kontragin sa ne a Real Madrid, wanda wannan buƙata da zai shine abin da zai sa ƙungiyar ta Real Madrid ta sallamar da shi ta kuma cefanar da shi domin ganin cewa ya bar ƙungiyar. Sai dai idan har sabon mai horaswa da zai zo zai buƙaci ɗan wasan ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, shine abin da zai sa su kalli wannan lamari. Baba mai furfura fa, ka zauna kawai, suna son ka. Eh, maganan gaskiya kenan, suna son ka. Ba sa so su je su ɗauko wani mai horaswa da za su biya shi kuɗi kuma. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.